أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa ma wannan dare, wato daren Lahadi, yinin Asabar, wanda yake yau 29 ko? 29 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafin albarka, Al-Musnad Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith Abu al-Husayn Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 160 daidai a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna cikin Kitabus Salah ko kuma Kitabu Al-Masajid wa Mawadi'is Salah. To, a littafin da yake bayani akan masallatai da guraren sallah. Kuma muna cikin babi na 5 wanda Imamun Nawawi ya masa tarjama da cewa babun nadab ila wad'il aidi ala rukabi fi ruku'i wa naskhi tatbiq. To, wanda shine babi na 58 a jerin babukan Kitabus Salah. Kuma wato yana bayanin cewa babin da ya zo don bayanin wato annadab, kwaɗaitarwa wajen ɗora hannaye akan gwiwowi yayin ruku'i da kuma goge at-tatbiq, shine wato haɗa hannayen ko ƙulla hannayen a lokacin ruku'i, wanda mun kwatanta haka ɗin. To, za mu tashi akan hadisi na wato biyu a babin ko? Hadisi na biyu a babin kuma shine hadisi na 27 tun farkon Kitab Al-Masajid, kuma shine hadisi na 1192 a jerin hadisan Sahihu Muslim. A Imam Muslim yake cewa: قال وحدثنا منجاب بن الحارث التميمي قال أخبرنا ابن مسهر، علي بن مسهر كو، حا وحول الإسناد، قال وحدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير بن عبد الحميد، حا وحول الإسناد، قال وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا مفضل بن مهلهل، كلهم عن الأعمش سليمان بن مهران الأعمش أبو محمد، أنه قال عن إبراهيم بن يزيد النخعي أنه قال عن علقمة بن قيس النخعي والأسود بن يزيد النخعي أنهما دخلا على عبد الله. Cewa Alqama da Aswad dukkan su biyu sun shiga gurin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, bi ma'ana hadith Abi Muawiya, wato irin hadisin da ya gabata daga Muhammad bin Khazim ad-Darir Abu Muawiya. Wa fi hadith Ibn Mushir wa Jarir, ya zo a cikin hadisin Ali ibn Mushir da Jarir bin Abdul Hamid cewa falaka anni anzuru ila ikhtilafi asabihi, kai ka ce ina kallo zuwa ga saɓanin yasunsa, wato Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yatsun manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa huwa raki'un, alhali yana ruku'i ko. قال وحدثني عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال أخبرنا عبيد الله بن موسى أنه قال عن إسرائيل بن يونس بن أبي إسحاق أنه قال عن منصور بن المعتمر أنه قال عن إبراهيم بن يزيد النخعي أنه قال عن علقمة والأسود أنهما دخلا على عبد الله فقال: أصلى من خلفكم؟ Cewa Alqama da Aswad bin Yazid dukkan su biyu sun shiga gurin Abdullahi bin Mas'ud, sai ya ce, waɗannan sun yi sallah da ku a bayanku? Qala na'am, suka ce eh. Faqama bainahuma, sai ya tsaya a tsakiyansu shi wato Abdullahi bin Mas'ud. Wa ja'ala ahaduhuma an yaminihi wal akhar an shimalihi, sai ya sa ɗayansu ta damansa, ɗayansu ta hagunsa, ya tsaya tsakiya kenan. Thumma raka'na, sai muka yi ruku'i tare gaba ɗaya. Fa wada'na aydina ala rukabina, sai muka ɗora hannayenmu akan gwiwowinmu. Fa daraba aydina, sai ya daki hannayenmu. Thumma tabbaqa baina yadayhi, sa'annan sai ya kulla ya haɗa tsakanin wato hannayensa. Thumma ja'alahuma baina fakhidaihi, sai ya cusa su a tsakanin cinyoyinsa. Falamma salla, lokacin da ya idar da sallah, qala, sai ya ce, hakaza fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce haka na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake yi. Ko shi ma kenan fahimtansa ne, haka ya ga annabin Allah yake, saboda haka haka yake yi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني وأبو كامل الجحدري، فضيل بن حسين، كو أبو كامل الجحدري، واللفظ لقتيبة. قال حدثنا أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري أنه قال عن أبو يعفور. Waye Abu Ya'fur?
وقدان.
Na'am.
وقدان.
وقدان بن من؟ طيب. أنه قال عن مصعب بن سعد قال: صليت إلى جنب أبي. Mus'ab bin Sa'ad ya ce, na yi sallah a gefen mahaifina. Qala wa ja'altu yadi baina rukbatayya, sai na cusa hannayena a tsakanin cinyoyi ko kuma gwiwowina, ban ɗora hannayen akan gwiwowi ba. Faqala li abi, sai mahaifina ya ce mani, idrib bi kaffaika ala rukbatayka, ce ka buga ka ɗora wato tafukanka akan gwiwowinka. Qala thumma fa'altu dhalika marratan ukhra, ya ce sai na sake yin irin abin da na yi da farko. Fa daraba yadayya, sai ya daki hannayena, wa qala, sai ya ce, inna nuhina an hada, ce an hane mu da yin haka. Manin nahi huna? Wannan kenan almanhi alladhi naha kai, annahi huwa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan lahu hukmur raf'i, kaman ya ce nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaman yadda Ummu Atiyya take cewa nuhina an ittiba'il janaizi wa lam yu'zam alaina, an hana mu raka gawa zuwa makabarta amma ba a tsananta mana hakan ba, in ji Ummu Atiyya. Waye mai hanawa ɗin? Kenan Sa'ad yake cewa ɗansa nuhina, kenan an hana mu yin irin abin da ka yi. Walam yadhkur ma ba'dahu, ko? Thumma, okay. Inna nuhina an hadha, ya ce an hane mu yin haka. Wa umirna, kuma an umarce mu. Umirna. Wannan umirna shi ma lahu hukmur raf'i. Sahabin ya ce umirna, kamar yadda annabin Allah ya ce, yake cewa umirtu an uqatila nasa. Manil amiru lirrasuli sallallahu alaihi wasallam? Allahu. Saboda haka umirna, an umarce mu kenan annabin Allah, an nadriba bil akuffi ala rukabi, mu ɗora tafin hannayenmu akan gwiwowinmu a lokacin da muke ruku'i. قال حدثنا خلف بن هشام قال حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم حا وحول الإسناد قال وحدثنا ابن أبي عمر، ko? Shine Muhammad بن يحيى بن أبي عمر.
بن يحيى.
نعم. قال حدثنا سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري كلاهما عن أبي يعفور بهذا الإسناد إلى قوله فنهينا عنه ولم يذكر ما بعده. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم قال حدثنا وكيع بن الجراح الرؤاسي أنه قال عن إسماعيل بن أبي خالد أنه قال عن زبير بن عدي أنه قال عن مصعب بن سعد قال ركعت فقلت بيدي هكذا.
Ce na yi ruku'i sai na yi da hannaye na haka, yani tabbaqa bihima, wato ya haɗa hannayen, wa wada'ahuma baina fakhidhaihi, ya cusa su a tsakanin cinyoyinsa. Faqala abi, sai mahaifina ya ce, qad kunna naf'alu hadha, da can haka muke yi, thumma umirna birrukabi, sai aka umurce mu mu ɗora hannayen akan gwiwowi. Wannan shine annasikh wal mansukh kenan. قال حدثنا الحكم بن موسى قال حدثنا عيسى بن يونس بن أبي إسحاق قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد أنه قال عن الزبير بن عدي أنه قال عن مصعب بن سعد بن أبي وقاص قال صليت إلى جنب أبي. Mus'ab ya ce na yi sallah a gefen mahaifina Sa'ad bin Abi Waqqas. Falamma rakatu, lokacin da na yi ruku'i, shabbaktu asabi'i, sai na haɗa yasuna na yi haka. Shabbaka shine yin haka, shigar da yasu cikin juna. Shabbaktu baina asabi'i, sai na yi wato na ƙulla, na shigar da yasuna na hannaye na guda biyu. Baina asabi'i ko waja'altuhuma baina rukubatayya, sai na cusa su a tsakanin gwiwowina ko. Fa daraba yadayya, sai ya daki hannaye na. Falamma salla, lokacin da idar da sallah, qala, ya ce qad kunna naf'alu hada, da can haka muke yi. Thumma, sa'annan, wannan sarihun a wajen annashu kenan. Umirna, sai aka umarce mu, an narfa ila rukabi, mu ɗaga hannayen mu ɗora su akan gwiwowi. Wannan shine wato kun ga manhaji da uslubi na Imamu Muslim, zai ambaci almansukhu sa'annan ya kawo annasikhu. Imamu Nawawi ya ci gaba da kawo babi a wannan kitab, wanda wannan babi shine na shida. In ka haɗa shi a kitabus sala shine na 59. Imamu Nawawi ya masa tarjama da cewa babu jawazil iqa'i ala al-aqibaini, babin da ya zo don bayanin halaccin mutum ya zauna akan dunduniyansa guda biyu ko. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهوية كينا، قال أخبرنا محمد بن بكر حا وحول الإسناد قال وحدثنا حسن بن علي الحلواني قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني وتقاربا في اللفظ. Kunga irin dukka irin na Imamu Muslim, lafazin su yayi kusa da juna. Qala jami'an, dukkan su sun ce akhbarana Ibn Jurayj Abdul Aziz bin Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Jurayj قال أخبرني أبو الزبير محمد بن مسلم بن تدرس أنه سمع طاووسا بن كيسان يقول قلنا لابن عباس، ya ce yaji Tawus ɗan Kaisan yana cewa qulna libni Abbas, mun cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, fil iqa'i alal qadamaini, game da zama mutum ya zauna da duwawunsa akan dunduniyansa ko ba sakankanin dunduniyansa ba, wannan haramun ne ko ya haɗa dunduniyan ya zaunar da wato duwawunsa akan dunduniyansa guda biyu. Mu mun faɗa wa Abdullahi bin Abbas, me muka ce masa? Ya ce mun yi magana a wurin Abdullahi bin Abbas game da yin haka. Faƙala, muna ganin haka ba daidai ba ne. Ya za a yi a ce mutum ya yi irin wannan zama a sallah? Abdullahi bin Abbas ya hiya sunna. Ku ji, yin haka sunna ce. Sahabi in ya ce sunna, wannan bi ma'ana marfu'i ne zuwa ga annabin Allah. Kamar yadda Anas bin Malik ya cewa minas sunnati idza tazawwaja al-bikru ala thayyibi, aha, ku karasa, aqama indaha sab'an thumma qasama, wa idza tazawwaja ath-thayyibu ala al-thayyiba ala al-bikri aqama indaha thalathan thumma qasama. Kaga minas sunnati, walau shi'tu laqultu qala rasulullah. Saboda haka waɗannan siyar malamin mustalahul hadith suna ƙirga su cikin siyar al-hadith al-marfu. Sahabi ya ce umirna, nuhina, minas sunnati ko lahu hukmun raf'i ko. Yake cewa Yace masa ai yin haka sunna ce. Fa qulna lahu, sai muka ce masa mu a fahimtar mu fa, kaga ra'ayi kenan, inna lanarahu jafa'an birrajuli, mun fa muna ganin yin haka jafa'i ne, mutum yayi haka a cikin sallah ko. Faqala Ibn Abbas, sai Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, ce bal, to ku ji, hiya sunnatu nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, yin haka fa sunna ce ta ma'aiki annabinku, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An fahimta? Saboda haka yana daga cikin zama amma tsakanin sujada guda biyu. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar, cewa zama tsakanin sujada guda biyu akan yi wannan. Ya zaman yake, kun fahimce shi ko? Wanda mun yi bayaninsa a baya lokacin da muka yi bayani irin yanayin zaman tahiya ko? Wani zai yi ne? A suna gani za ka haɗa kafofuwanka, a kafofuwansu haɗu, duwawunka ya zauna a kan dunduniyanka. Yin haka kuma haramun ne, shine wanda annabin Allah ya hana hadisin Anas, zama irin na kare ko mutum ya buɗe kafansa, duwawunsa su zauna a tsakiyar kafofuwansa, wannan kuma haramun ne, shi ma iƙa'i ne a larabci. To amma wannan ba sunna ba ce, wannan an hana irinsa. Na sunnan shine a haɗa kafofuwan a haɗe a zauna akan dunduniya guda biyu. A Imamu Nawawi ya ci gaba da kawo babuka wannan Kitabul Masajid, wanda wannan shine babi na 7, shine kuma na 60 idan aka haɗa shi daga Kitabus Salah. Ya masa tarjama da cewa babu tahrimil kalami fi salati, babin da don bayanin haramcin yin magana irin maganan mutane a cikin sallah, wa naskhu ma kana min ibahatihi, da goge abin da da ya halatta da can da farko kafin a goge. Kenan da halal ne ka zo ka samu mutum yana sallah ka masa magana ya amsa ko? Kaga da can waɗanda suka yi wannan sallar, sallar su ta yi, kai kuma in ka yi ta yau invalid ko, ba a karɓe ta ba ko, amma su tsaf take. Eh, ka zo ka samu mutum yana sallah ka ce wane ya aka yi ne? Sai kai sallah nake yi. Ya ci gaba da sallarsa, sallarsa ta yi. Yau kuma in kai batalat salatuka, sai dai in ka kasance jahili ne kai ko. Malam, nawa ne wannan? ₦5. Almuhim, a haramcin yin magana a cikin sallah. قال حدثنا أبو جعفر محمد بن الصباح وأبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم وتقاربا في لفظ الحديث. Suma malamin nawa guda biyu lafazin su ba ɗaya ba ne, amma sun kusanci juna wajen yadda suka hakaito hadisin. Wannan amana ilmiya kenan. Qala, dukan su biyu sun ce haddathana Isma'il bin Ibrahim ibn Ulayya kenan, annahu qala an Hajjaj bin Abi Uthman, shine bin Maisara aw Salim ko as-Sawwaf, annahu qala an Yahya bin Abi Kathir, annahu qala an Hilal bin Abi Maimunata, annahu qala an Ata bin Yasar, annahu qala an Muawiyah ibn al-Hakam radiyallahu anhu as-Sulami. An karɓo daga Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce baina ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin ina sallah tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, id aqasa rajulun min alqaumi, sai wani mutum yayi atishawa cikin waɗanda ake sallah tare da su. Ni kuma ina da ilimi na cewa annabin Allah ya ce idan mutum yayi atishawa ya gode wa Allah, to fa shammituhu. Hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, hadisi Abi Hurairah da hadisi Abi Sa'id al-Khudri ko. In ya ce alhamdulillah, haƙƙi ne akan wanda ya ji sa ya masa addu'a yarhamukallahu. Ina da wannan ilimin kuma na ji mutum yayi atishawa, saura sun yi tsit, ni kuma ilimin da nake da shi zan yi aiki da shi.
Sai wani mutum yayi atishawa. Fa qultu, sai nace, yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Faramanil qawmu bi absarihim. Mutane suna da ilimi saɓanin nawa cewa ba a yin haka, ni ko ban sani ba. Kawai sai suka zura mani ido, kowa kallo na ake yi, ka zo da abin mamaki. Tunda dai ba za su yi magana ba, sun san ba a magana a sallah. Wannan kuma kaful khitabi ne, yarhamuka kaful khitab ne. Saboda haka kayi magana kenan, ta fita daga zance wanda ake son yin sa a cikin sallah. Saboda haka suka zira min ido suna kallo na ko. Fakultu, sai ya ce, wa thukla ummaya, ya kaiton mahaifiyata, ta yi asara na. Wato irin magana ce, wato kaman uwa ta yi asaran ɗanta, kamar yadda annabin Allah ya faɗa wa Mu'ad lokacin da ya ce, awala yadulluka ala milaki zalika kulli, shin ba zan gwada maka abin da zai mallaka maka dukkan waɗannan ba? Kuffa anka hada, fa ashara ila lisani, ka kame wannan. Yace, awanu akhadhu bima natakallamu bihi ya rasulullah, shin za a kama mu da abin da muke magana da shi ne, annabin Allah? Ce, thakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi asararka. Kaga magana ce da ake faɗa na nuna alhini na cewa wannan maganan bai kamata a ce ta fito ba. Ko kaman Bahaushe ya ce me, a kaitonka, a ko wadaranka, ko me dai da kan makamancinsu. Saboda haka da ya ga irin wannan kallo da suke masa, sai ce, kai, bata ta yi asara ta ke. Wa thukla ummaya, ma sha'anukum? Ya sake ƙara magana kuma, me matsalar ku da ni ne muna ta zuba man kallo haka? Ma sha'anukum, me damuwanku? Tanzuruna ilayya, kuna ta kallo na. Duk ana cikin sallah, annabin Allah na jan su sallah. Faja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadihim. To lokacin ba a sauke da cewa subhanallahi ba, sai suka fara nuna masa, saboda wannan ishara ce kamar yadda ya wuce mana a baya, da da suke amfani da ita idan wani abu ya faru masu a cikin sallah, su nuna wa wanda suke son su faɗakar da shi cewa fa kai wani abu ya kamata ka faɗa kuka ji. Suna dukan me cinyoyinsu da hannayensu. Da ya wannan magana suka dinga me, faja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadihim, sai suka kasance suna dukan, suna buga tafinsu akan cinyoyinsu. Falamma ra'aytuhum yusammitunani, sai da na lura cewa suna ce mani ne in yi shiru, laka anni sakattu, sai ni na kasance sai na yi shiru, na rufe bakina. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya idar da sallah, sai ce, fa bi abi huwa wa ummi, wallahi na ransa da wanda zan fanshe shi, zan fanshi, zan ba da iyayena, mahaifina da mahaifiyata, don cetonsa, don fansa, wato karɓan fansansa. Zan iya sadaukar da mahaifina da mahaifiyata don fansan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma ra'aitu mu'alliman qablahu, ban taɓa ganin malami mai karantarwa irinsa ba kafin shi, wala ba'da, ban sake ganin irinsa ba bayansa. Haka ya kamata malamai su zama, haka ya kamata shugaba ya zama, haka wanda mai gida ya kamata ya zama, haka duk wani jagora ya kamata ya zama. Idan waɗanda suke ƙarƙashinsa suka yi kuskure, ba ya hantare su. Ku duba ku ga annabin Allah ya yi abin da ya yi. Kaga in wani ne zai je, kaji jahili ko? Ku duba annabin Allah, shine abin koyi. Laqad kana lakum. Da haka ya yaki zukatan makiyansa, ya yaki zukatan jahilai, ya yaki zukatan ƙauyawa. Suke farin cikin ganinsa, suke son zama da shi, suke baƙin ciki a ce ba su gan shi ba ma.
Kai, wani a gida ma ya tuna kawai annabin Allah, ya bar duk abin da yake, kai, bari in je in ga annabin Allah. Hadisi ne tabbatacce a Mu'jam Tabarani, hadisin Aisha. Wani sahabi ne yana gida kawai ya tuna annabin Allah, ya ce, "Wallahi ba zan iya haƙuri ba." Ya zo wurin annabin Allah, ce, "Annabin Allah, wallahi na rantse da Allah, ka fi soyuwa a gurina sama da yadda nake son kaina, sama da yadda nake son iyalaina, sama da yadda nake son yarana. Wallahi zan tuna da kai a gida in kasa yin haƙuri, sai na zo na ga idonka kafin na samu nutsuwa. Amma annabin Allah, ina gudu idan muka bar duniya, muka mutu, ka shiga aljanna, ba zan iya ganin ka ba, saboda za a ɗaga ka can a matsayin annabawa, ni ko in na shiga aljanna ina can kasa kasa. Shi yasa ina amfani da damar tun yanzu in zo in ganka." Annabin Allah bai bashi amsa ba, sai Allah ya saukar da "Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina." Waɗannan bayin Allah, masoya annabin Allah na gaskiya. Saboda haka ga abin da Muawiya bin al-Hakam as-Sulami yake cewa, ban taɓa ganin mai karantarwa kafin annabin Allah da bayan annabin Allah irinsa ba, ahsana ta'liman minhu, wanda ya ƙware wajen karantarwa irinsa ba. Kenan kana malami, ina ya kamata ka koyi, me ake cewa, ka yi lesson plan ɗinka? Wallahi ka karanto hadisai, za ka samu lesson plan, za ka zama best teacher. Duk wani abin da za a iya karantarwa, daga yara har ƙauyawa, har ran da aka cilla ka ƙauye, kar ka ce ni cikin birni na tashi. Wallahi tare da hadisan manzon Allah za ka zama fice, za ka yi fice a duk inda aka tura ka, saboda rayuwar annabin Allah ya yi gwagwarmaya da dukkan waɗansu nau'uka na mutanen da za ka yi gwagwarmaya da su. Saboda haka ban taɓa ganin mai ƙwarewa wajen karantarwa irin annabin Allah ba. Ta'liman minhu. Ta yaya? Fa wallahi, na rantse da Allah, ma kaharani, bai tsawatar mani ba, wala darabani, bai dake ni ba. Kaga duk waɗannan hanyoyi ne da zaka iya me kama zuciyar mutum idan zaka yi masa gyara. Wanda mun ga annabin Allah a hadisan Muslim, Bukhari, na kaki wanda mun yi su, an tofa kaki a masallaci, annabin Allah bai yi gyara ba, sai ya nemi dutse ya share da kansa. Sai da ya goge shi da kansa suka lura abin ya ɓata masa. Bai tsaya yana faɗa, "Wane ne wanda ya yi wannan abin? Waye a cikinku ya wannan?" A'a, shi da kansa sai da ya goge yawon tukunna kakin da yake jikin bangon masallacin. Sa'an nan tukunna ya karantar da sahabbansa ga yadda za a yi, ya gaya masa hukuncin yin haka. Haka lokacin da malamin Bayahude nan, hadisin da ya tabbata a Sahihu Ibn Hibban, hadisin Abdullah ibn Salam, lokacin da Zaid bin Sa'nata ya faffaɗa wa annabin Allah maganganu na ɓaci don ya nuna irin haƙurin annabin Allah, saboda ya karanta sifofin manzon Allah, ya ce, "Sifofi guda biyu ne nake son na tabbatar da su don tabbatar da cewa shi ake nufi. Dukkan sauran sifofin da na karanta a Taura sun tabbata, saura guda biyu." Wanda jikin sifan shine duk lokacin da jahili baƙauye ya masa ƙauyanci, yakan daɗa nuna jajircewan haƙurin manzon Allah, ba zai taɓa ɗaukan fansa ba, ransa ba zai taɓa ɓaci ba. Yadda ake faɗa wai ɗan aljanna. Kun san labarin ɗan aljanna ko? Ba ku sani ba? A ina ji kun sani. Wai wata ce take cewa mijinta ɗan aljanna. Sai aka ce, "Ah, don me yake ce mata, take ce masa ɗan aljanna?" Aka ce shi ba a taɓa masa wani abin da ransa ya ɓaci ba. Duk abin da matarsa ta masa, bai taɓa ɓata masa. An ce wata ce to bari ta gwada shi, sai ta ɓata masa. Ta je ta tuka tuwo, ta yi miyar ruwa, ta zo ta ajiye masa.
In kai ne ka dawo gidanka, an aje maka kwano, ga tuwo an tuka, ka buɗe kwanon miya ka ga ruwa aka aje. Ya zo ya buɗe, ya ga tuwo, ya ga miya, haka ya cinye ya gama gaba ɗaya, ya tashi abinsa, bai ce uffan, bai ce ba. Ya ci ɗan aljanna ko bai ci ba? To waye ɗan aljanna a cikin ku? A ce duk abin da matarsa ta masa bai taɓa ɓata ransa ba. Saboda haka annabin Allah sai ya ce to bari ya gwada shi. Saboda haka a gaban Umar ya ba annabin Allah bashi ne. Annabin Allah ya nemi bashi, waɗansu sun musulunta da sharaɗin in sun shiga hali na wahala za a taimaka musu. Wannan shine sharaɗin musuluncinsu. Kuma sun shiga halin, sun nemi taimako, an zo an yi shela ba a samu ba. Sai wannan malamin Bayahudin shi yake da abin da zai ba da. Annabin Allah ya ce to ka ba mu aro, zuwa lokaci kaza za mu biya ka. Kafin lokacin ya zo ya ta gaggaya wa annabin Allah maganganu, za ka biya ni, za ka danne min bashi na, ashe haka kuke zalunci, dama kake son ka min ha'inta ni, za ka yi kaza kaza. Umar ya kai nan, idanunsa suka yi ta wulgawa. Annabin Allah ya bashi dama kawai ya gama da wannan mutumin. Annabin Allah ba abin da yake karawa sai cewa ka yi haƙuri, in Allah yadda za a biya ka. Lokacin da lokacin biyan yayi, sai ce Umar ka je ka biya shi. Dama dabino yake ya ce za a biya shi da shi. Yace in ka biya shi ka kara masa mudu 20 a kai. Yace don me annabin Allah? Yace wannan buɗe masa ido da kai, ai kamata yi a lokacin ni ma ka ce ya kamata na biya shi ne, ba ka mai sa faɗa ba. To lokacin da suka tafi zai je ya biya shi, sai ya ce wa Umar, na ba da abin sadaka fi sabilillah, dukkan abin da na mallaka ma na musulunci ne, na musulunta, ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce kai waye? Ce ni ne malamin Bayahudin nan, abin da ya sa na yi kaza, kaji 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 dalili. Wallahi ɗabi'an malami yana ɗaya da cikin abubuwan da suke ja mutane. Sumama bin Uthalin me ya musuluntar da shi? Na biyu, na uku da ya faɗa yana masallaci, annabin Allah ce ku sake shi. Ana sakansa, annabin Allah bai taɓa ce masa ka musulunta ba. Ya fita wajen masallaci ya wanka ya shigo ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Haka hadisin Anas, bararraben ƙauye, da ya ce annabin Allah yana tahowa da shi da Anas, ya ɗinka sabon riga, sabon alƙibba, an mata aiki. Ba ƙauyen nan yana zuwa kawai ya ci kuɗi annabin Allah, ya shake shi. Ka je ka tsaya gaban gwamnan ku kawai ka shake shi. Kawai ya shake annabin Allah. Ya ce ba ni daga dukiyan Allah da yake hannunka, ba dukiyanka ba, ba ni daga baitul mali. Ya shake shi sai da wannan aikin ya yi shata a jikin annabin Allah. Annabin Allah na juyowa ya kallonsa sai murmushi yake yi. Ya ce ka sake ni, ka sake. Da ya sake sai ya ce ku je ku bashi. Dan Allah za mu iya samun irin wannan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shine yake cewa ahsan, wanda ya kai kololo wajen karantarwa, wajen zamowa malami da zai yi tasiri wa wanda yake karantar da su. Yace wallahi na ransa da Allah ma ka harani, bai hantare ni ba, wala darabani, bai dake ni ba, wala shatamani, bai zage ni ba. Kala ga abin da ya ce mani kawai, sai inna hadha salah au inna hadhihi salah, ce ka sani lalle wannan sallar la yasluhu fiha shay'un min kalamin nasi, ba abin da yake dacewa a cikinta Na maganganun mutane ba a yi a cikin sallah in an shige ta. Inna ma huwa tasbihu, abin da ake a sallah tasbihi ne, wa takbiri da kabbara, wa qira'atil qur'ani da karatun alqur'ani. Bai tsaya wani dogon bayani ba, ya ɗora shi akan abin da ya kamata, kamar yadda ya ɗora Amr ibn Abi Salama ko Umar bin Abi Salama kai ko, lokacin da yake cin abinci yana yaro tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hannunsa na yawo a cikin ƙwaryan abincin, ya ɗiba nan, ya ɗiba can, ya ɗiba nan. Annabin Allah bai dake shi ba tukunna, sai ya ce masa: "Ya gulam, ya kai wannan yaro, sammillaha, ka ambaci Allah lokacin cin abinci, wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika." Kaga abin da yake son ya masa gyara akai, ka ci abin da yake gabanka. Yace wallahi wannan karatun tunda annabin Allah ya ɗora mani shi ina yaro har yau ban canza ba. Ire-iren wannan yana da yawa, wanda karanta irin wannan yake sami kai ma ka san irin uslubin da za ka yi mu'amala da mutane da shi. Ana fahimta? Yake cewa au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi ma yana daga cikin abin da mutum yake faɗi idan yana kokwantan haka annabin Allah ya faɗa ko ba haka ba, wanda wannan ya tabbata Sunan Tirmidhi, hadisin Anas bin Malik, cewa mafi yawa in ya rawaito hadisi yakan ce au kama qala Rasulullah, ko kamar yadda annabin Allah ya faɗi. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, kun ga ya samu dama tunda annabin Allah ya buɗa masa, bai yi masa faɗa ba, bai zazzage shi ba, bai ci mutuncinsa ba, to bari ma ya shigar da waɗansu mas'alolinsa. Sai ce to yanzu ya samu dama, ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni hadithu ahdin bi jahiliya. To kaji annabin Allah, ni fa ban daɗe da shiga musuluncin nan ba, da can ni ba ma guje ne ko, saboda haka ka bani dama ka mu'amalance ni mu'amalan da na ji daɗi. Saboda haka annabin Allah, ka ji labari na, ban daɗe da shiga musulunci ba, ban daɗe da barin jahiliya ba. Wa qad jaa Allahu bil Islam, kuma haƙiƙa Allah ya zo da musulunci. Kenan ba annabin Allah ne ya zo da musulunci ba. Baka musulunci don annabin Allah, kana musulunci ne don Allah ya aiko annabin Allah ya zo da musulunci. Amma musulunci na waye? Inna dina inda Allahi al-Islam, dinullahi al-Islam. Musulunci shi yasa abin nan Malikatu Saba, lokacin da ta firgice irin abin da ta ga Sulaiman yayi alaihi salam, qila laha dukhul sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a. Kun ga bata ce aslamtu li Sulaimana ba, na zalunci kaina ya Ubangiji, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, na mika wuya na tare da Sulaiman, amma mika wuyan wawa lillahi rabbil alamin. Kun ga a nan ya ce Allah ya zo da musulunci. Kenan musulunci nawa? Baka yin musulunci don wani. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim la yu'minu. Ko yake cewa wa qad jaa Allahu bil Islam, kuma hakika Allah ya zo da musulunci. Wa inna minna rijalan, kuma lalle a cikin mu inda na fito, ya'tuna al-kuhan, suna zuwa wajen bokaye. Wane ne boka?
Shine wanda zai baka labarin wani abu na gaibu, wanda ko ya zo gurin boka ya gaskata shi, to ya kafircewa abin da aka saukar wa annabin Allah. Wanda ya zo kawai don ya fahimci wani abu tattare da shi, ba don ya tambaye shi ya gaskata shi ba, ba za a karɓi sallansa ba kwana 40. Akwai arraf. Wane ne arrafu? Arrafu shine mai bayanin wani abin da ya ɓata, ko bayanin ɓarawo, ko abin da aka sata. Shi ke da'awan in aka yi maka sata, zo zan gano maka inda abin yake, ko mai duba kenan ko? Akwai kuma almunajjimu, shi kuma mai shi ma ɗan duba ne mai amfani da taurari. Akwai khattat wanda zai zo mana, shi kuma mai bugun kasa ya yi zane, shi ma zai zo mana. Akwai sahir, shi kuma mai sihiri na halaka wani, ka faɗa masa zan yi maganinsa. Sahir ko mai rabawa ko mai haɗawa, kana son ta taƙi, zo zan haɗa ku. Kana son a raba su, zo zan raba su. As-sahir yu'allimuna an-nasa as-sihra ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Shine sahir, mai sihiri, zai yi abin da zai raba tsakanin wane da wane, ko wane da matarsa. Da ina ji kun ji labarin da wata rana ina sauraron Sheikh Aminu Daurawa ya ba da labarin wani abin da wani yaro ya sinta. Ina jin ko ɓera ne ya sinta, ya abin nan, ya ga an ɗaure shi da waɗansu abubuwa, ko tsuntsuwa ko wani abu dai a juji haka, ya taho da shi a Hisba lokacin, ba wannan karon da ya dawo ba, tun wancan na farko. Sai aka ga an yi rubutu sunaye biyu a jiki, an haɗa, an jefa shi a juji. Bincike ya kai bincike, aka gano wato uwa ne ta yi wa ɗanta, ta je wajen boka ya yi sihiri na ta raba tsakanin ɗanta da matarsa. Aka je aka jefa sihirin a can, aka sinto shi aka kawo musu. So sahir, so wannan kuhan wanda yake bawa annabin Allah labari cewa to famu can akwai wanda suke amfani da bokaye, wanda boka shine zai baka labarin wani abu na gaibu, wanda ya tabbata Bukhari da Muslim akwai kitabul kihana, hadisin Aisha, annabin Allah ya ce ba komai ba ne boka, kar ka daba tsorata ka ji tsoron boka. Suka ce annabin Allah sukan faɗi abu ya zama ya faru. Ce eh, shi boka yana amfani da aljani ne, aljani sukan saci ji, sukan hau kan juna su haura. Idan sun yi sa'a suka sinti kalma guda ɗaya da za a hukunta faruwarta, na sama ya jefa ya jefa, har a zo a jefa wa boka guda ɗaya ya kara ƙaryayyagi guda 1000 ko 100 a kai. Shi yasa wani lokacin in ya faɗi abu, wallahi bai san gaibu ba, la ya'lamul ghaiba illa Allah. Saboda haka boka yakan yi abin da aljanu za su yi masa aiki. Wanda ina ji kun ji labari, akwai wata rana Abubakar Lawal Abubakar Triumph ya ba da wani labarin wani boka da ya tuba, ko ɗan duba da ya tuba, ko mai sihiri da ya tuba. Yake cewa bayan ya tuba shi ma ya zo ana masa ruƙiya, aljanun sun dawo kansa. Sai aka ce masa cikin bokancin da kai wani wahala ka taɓa sha? Yace akwai lokacin da aka ce masa ya halaka wani, ya tura aljanin, aljanin in ya je sai ya dawo ya ce wallahi bai gan shi ba. Alhali shi ya san mutumin, kuma ya san mutumin yana raye. Ce duk lokacin da ya tura aljanu sai su dawo su ce wallahi ba su gan shi ba. Da ya yi bincike bincike ce ya sai ya tarar mutumin makarancin Alkur'ani. Saboda haka aljanu ba su iya ganinsa. In sun zo za su cutar da shi, ba za su gan shi ba.
Wallahi a gabana an yi haka. An yi ruƙiya lokacin muna Albayan. Ɗalibi aljanu sun kama shi, ana masa ruƙiya muna zaune. Da ya zo magana ya ce ba zai iya shigowa ba saboda mun hana shi. Sai mai ruƙiya yake tambayansa, ya ce kamar mu za ka iya taɓa mu? Ya ce wallahi jikinku kamar wuta muke ganinsa, ba mu isa mu kusa da ku ba. Ba mu isa mu kusanci inda kuke ba. Wannan shigowa mun kasa dawowa ne saboda kuna zaune a gefen ƙofa, ba mu isa mu shigo ta nan ba. Ba mu isa mu yi kusa da jikinku ba. Duk mai zikiri, mai ambaton Allah, mai riko da Alƙur'ani da sunna, wallahi aljani ba su isa su masa komai ba. Tsoronsa suke ji. Saboda haka ya ce muna zuwa gurin bokaye. Ko? Akwai mutane wanda suke amfani da bokaye a cikinmu, ya'tunal kuhan. Qala fala ta'tihim. To kai kada ka je gurin boka, saboda zai raba ka da tauhidi. Qala wa minna rijalun yatatayyaruna. Ce a cikinmu akwai waɗanda suke camfi. Duk abin da za su yi sai sun yi camfi. Ko da kayi abu ka fito ka ga sun su ya wulga kaza, ce ka koma. Ko ka yi tuntuɓe ta hannunka a kafa kaza, ce abun ba alkhairi a ciki. Har kwamfutanka ka haɗu da wata, ko ka haɗu da wata matsala kaza, ko ka ga wani abu kaza, sai ce to in ka haɗu da irin wannan abun kawai ka koma, babu sa'a a ciki. Wannan kun tashi duk a ƙauye haka ake rayuwa. Kai ba a ƙauye ba, har a cikin birni inda tauhidi bai ishi mutane ba. At-tatayyur la tiyarata wala adwa, wanda hadisin yana cikin hadisai mushkilai, za mu zo mu kai gurin hadisin la tiyarata wala adwa wa firra min al-majdhumi kama tafirru min al-asad. Ko in kana al menene fi shay'in fa fil farasi wal mar'ati wad dar. In kana tiyaratu ko fi shay'in, in camfi yana yiwuwa a wani abu, to mafi yawa a jahiliya camfinsu yakan ƙare ne akan abin hawa da mace da gida. To amma wannan ina jin wanda muka yi darasin Bukhari mun yi karatun maganganu sun kai felle-felle akan fassara wannan maganar. To akwai masu camfi a cikinmu. Qala dhaka shay'un yajidunahu fi sudurihim. Wannan wani abu ne da da wahala mutum ya kuɓuta daga camfi. Da wahala ka kasa ɗaya ɗan wani camfi ka ji baka da shi. Duk yanda kake, musamman in ana yawan labari. Da wani abu ya faru, a gani fa wannan abin da ake faɗa ne ni ma ya same ni fa. Amma menene yake tunkuɗe shi? Karfin tauhidi da yadda da Allah shine kawai. Kaga kayi ta nema ka rasa, akwai wanda ya sa maka hannu, an maka hannu fa. Da wahala ka samu mutum ya tsira, sai dai in tauhidinsa ya kai geji. 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab wala yatatayyaruna. Ba sa camfi. Yace wani abu ne shi camfin nan wanda mutum zai ji shi a zuciyarsa. To hadithun nafsi dama ba a hukunci a kansa. Dama ai kafirci ma kakan ji shi a zuciyarka. Wanda an tambayi manzon Allah, ce annabin Allah, mukan ji wani abu a zukatanmu wanda wallahi mu faɗe shi yana da matuƙar girma, ba za mu iya furta shi ba. Yace wannan wani abu ne da Allah ya kaskantar da shaiɗan, bai iya ku yi amfani da shi ba, kuma Allah ba zai kama mutum da abin da ya tsaga a cikin yake riyawa a zuciyarsa matukan bai yi aiki da shi ko ya furta shi ba. Ta ce wannan wani abu ne da zaka same shi, kai ma zaka iya jinsa a zuciyarka, amma kada ka taɓa yadda ka yi aiki da shi. Shi yasa ya ce shay'un yajiduna fi sudurihim fala yasuddannahum. Ka fara nema sai abubuwan ka suka soma ɗan jan baya baya, sai kai wannan tana da me arakkafa ce ba wannan. To kar wannan ya sa ka daina nema, sai in na ba sa neman nan ni kam.
Kaga fala yasuddannahu. To kada irin wannan abin camfin da yake ɗan zagayawa a zuciyarka kai hukunci, kai aiki da shi. To wannan kuma ka fita daga tawakkali da Allah, ka fita daga wato ƙaddara. A duk lokacin da ka ji, kai ƙoƙarin ka tunkuɗe shi, kawai ka yi addu'a, ka yi istikhara. Ana fahimta? Shine annabin Allah ya ce wannan abu ne da wahala a samu ka tsira daga gare shi, amma kar ya zama zai hana ka yin abin da ka fuskanta. Wa qala Ibn Sabbah, ɗaya da cikin masu rawaito hadisin ya ce fala yasuddannakum, to wannan camfi kar ya hana ku yin abin da za ku yi. Qala qultu, sai ya ce nace masa, kun san akwai waɗansu da Allah ya gafarta wa Sheikh Ja'far, wata rana yake ba da labarin akwai waɗanda su shi kuma wani camfin Qur'ani aka bashi, aka ce zai abu ya buɗe Qur'ani, duk abin da ya fara gani ya yi aiki da shi. So duk wa'azin da zaka ba, duk abin da zaka gaya masa, wallahi ba zai yadda ba. Wallahi bokaye sun cinye mana mutane da yawa, musamman wanda yake neman wani matsayi. Camfi ya yi tasiri ba na wasa ba. Ce akwai shi ya sani, akwai wani wanda yake yawo da ko da wani littafi, duk abin da zai yi wannan littafin zai buɗe, abin da ya fara gani ko ya hana shi ne ko ya yi. Wanda da can sukan yi me? Sukan yi a menene, innamal khamru wal menene, innamal khamru wal maisiru wal azlam wal ansabu wal azlam. Su sukan yi amfani da shi ne, sukan yi kibau, jefa kibau, wanda ya fito in ka yi gaba ne ka yi gaba, in ka yi baya ne sai ka rufe ka yi baya. Duk wannan yana nau'i ne na camfi. Ana fahimta? Saboda haka yake cewa wa minna rijalun, har yanzu fa a cikin mutanenmu akwai masu yahuttuna, masu bugun kasa. In za su yi abu za su yi zane, in suka yi zanen maza sai su goge. Wajen gogewan idan akwai zanen da ya rage, in guda biyu ne sai a ce to kai ka ci gaba da wannan abin, in ɗaya ya rage ce to babu sa'a. Karna ba ina faɗa ne kai ma ka ji, kuma iya karatu muka gani masu bugun kasa, in ya buga wani zane zai yi da sauri sai ya sake gogewa. To akwai yanda zai gane, akwai shi ya san yanda zanen yake ko ce cikinmu akwai masu bugun kasa wanda an san wannan ka a kasan Hausa abu ne sananne ko. Kala sai annabin Allah ce kana nabiyyu min al-anbiya'i yakhuttu. Wannan yana daga cikin wani shari'an wani annabi da Allah ya masa baiwa da irin wannan. Shi Allah ya bashi baiwan irin wannan bugu din yakan iya yi, amma shar'u man qablana ne. Saboda haka kar wani ya je ce to ai ga wani annabi ma Sahihu Muslim an ce yana bugun kasa, kai kuma zaka zo ka ce mani ba za ka yi bugun kasa ba. Ana fahimta? To ana nuna lokaci yayi, watakila wannan gaban za mu tsaya a kanta insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ɗora daga kan wannan gaba ɗin. A kafin na rufe zan mika godiya ga 'yan uwa na game da abin da ya shafi baffa na da ba da labarinsa an kashe shi. Alhamdulillahi an gano gawarsa kuma an masa sallah a Gwallaga. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ɗora muku a mizani. A muna jira kuma mu ga abin da gwamnati za ta yi ga waɗannan makisa ɗin, wanda kasan nan mun sha mu musulmi Allah ya mana haƙuri. Za a mana abu a kama masu laifi, haka abin zai shirirantance ya wuce, musamman abin da ya shafi yankin Plateau. A 2008 haka aka mana kisan gilla, aka ƙona mana mutane, an gane an san wanda suka yi, ba mu ji an yi komai ba. An zo an kashe waɗanda za su koma daga zikiri sun zo garin nan, an kama su a Jos an yanka su. An kama mutanenmu a sallan Idi an yanka su, an gasa naman su, an gani an ci, ba a yi komai ba. An kashe general na soja, an jefa shi, an je an gano gawansa, an san wanda suka yi, haka abin ya zo ya wuce. Ga wannan shi ma ya je an kama shi an kashe shi, an san kuma waɗanda suka yi kisa, Har yanzu dai ba mu ji an ce wani abu ba. To Allah ba zai ƙyale ba. Allah zai ɗaukan mana fansa. Allah sai ya saukar masa da bala'i da fitinan da ba za su iya ba. Bi idnillahi ta'ala, muna da yaƙini da Allah. Kamar yadda muke da yaƙini mu yi ta addu'a wa ‘yan uwanmu ‘yan Falastinu, wanda ya tabbatar mana da cewa babu wani gata da musulmi ke da shi sama da riko da musulunci. Duk abin da abokin gaba zai yi maka, ba abin da ya fi jin tsoronka sama da rikonka da addini. Duk abin da kai za ka ƙera, za ka kawo, wallahi ba zai tsorata shi irin rikonka da addini ba. Ku dubi intelligence irin na Yahudawa da duk duniya ta sallama musu, amma ku dubi Hamas ta yi beating intelligence ɗinsu. Wanda wannan abin kunya ne wa duniya, wanda ya kai ga shugaban kasan Amerika ya yi ƙarya. Ya fito yana bayani saboda ruɗewa, ya ce an nuna masa hotuna an kashe yara 40, an ce ƙarya ne, ba wanda ya ga wannan hotuna. Cewa Hamas sun yanka mata, sun yanka kaza, an ce ƙarya kake. Ƙarya ne wannan labarin, tsabagen ruɗewa ne. Shine mun karanta da ko Allah yakan jefa tsoron annabin Allah da al'ummansa, muka ce in sun yi riko da abin da ya zo da shi, zukatan makiya tafiyan wata guda. To wallahi addinin ne shine abin da ke girgiza zukatansu. Hamas su mutuwan suke nema. Waɗannan kuma ba abin da suke tsoro a duniyansu irin mutuwa. Shi yasa duk wani abin da zai kare su daga mutuwa sai sun je sun nemo shi. Saboda ka ƴan uwa, aƙalla abin da yake wajibi a kanka, Falastinu ba kasansu ne kaɗai ba, ya shafe ka. Ita ce alƙiblarka ta farko mun gani. Ita ce daga nan aka yi Isra'i da manzon Allah. Nan ne matattaran mu ranar tashin alkiyama, ardul mahshar, Sham gaba ɗaya. Shi ne masallaci mafi alfarma a duniya na uku a musulmi. Saboda ka kana da alaƙa da shi kai tsaye, ba don Falasɗinawa da suke gurin ba. Hakkinka ne kai ma. To tun da yanzu kana nan, me ya kamata ka yi musu? Wallahi ka tsananta addu'a. Yakin Ahzab ba yawa ne sahabban manzon Allah suke da shi ba. Allah sai da ya gaya musu, "Uzkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha." Allah ya ƙarfafa sahabban manzon Allah da kafirai suka taru za su cinye su, za su shafe su kamar yadda muke ji yanzu. Banu Isra'ila suke ce sai sun shafe Gaza. Wallahi ƙarya kuke yi. Ku ba ku ne kuka yi halitta ba, kuma bayin Allah ne. Saboda haka sun zo akan za su shafe Madina da annabin Allah da musulmi gaba ɗaya. Me ya faru da su? Sabagen yaƙinin da sahabban manzon Allah suke da shi, sun yadda annabin Allah dama cikin abin da "Am hasibatum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Da suka ga wannan sai suka tuna da wannan aya ta tarihin wannan annabi da mutanensa, irin wahala da suka sha, suka kai makura wajen girgiza. Suka tuna da wancan, suka ce a lokacin da wannan matsayi aka kai wannan, to alama ce nasara ta yi kusa ke. Shine walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ta'ala ya taimaka musu. Allah ya rigargaza, ya ɗaiɗaita Yahudawa da duk masu taimaka musu. Allah ya ragargaza su, Allah ya mana maganin su. Mu kuma mu ci gaba da riko da addini. Wannan shine babban makamin da za mu yi riko da shi. Allah ya kare mu, Allah ya zaunar da kasan mu lafiya, Allah ya ɗaukaka addini, Allah ya tumurmusa makiya addini a duk inda suke. Allah ya daɗa haɗa kan musulmi akan addini, akan gaskiya, akan tauhidi. Allah ya rayar da mu akan tauhidi, ya ɗauki rayukanmu akan tauhidi, Ya tashar da mu a cikin ahlus sunna tare da annaban Allah da siddiƙai da shuhada da mutanen kirki. Allah Ubangiji ta'ala ya saka wa waɗannan masu ɗaukan waɗannan wato karatattuka suke yaɗawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa wannan ya zama a matsayin jihadinmu da mu ma za mu iya bayarwa a wajen karantar da al'umma da wayar da kansu akan addini da riko da sunna a duk inda suke. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha.